أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, 'yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, ina yi muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Sunna TV, a wannan program naku wanda kuka saba sauraron shi a rana irin ya ta yau a wannan lokaci, yau ma Allah Maɗaukakin Sarki da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara mun sake dawowa domin ci gaba da wannan shiri. A yau kuma Allah Maɗaukakin Sarki da ikonsa da ƙaddarawarsa, wanda muka samu muka yi sa'a duk daga irin uzurori da sauran abubuwa, amma Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, ya ba mu lokaci da dama domin mahimmancin wannan shiri da kuma faɗakar da 'yan uwa. Ba wani ne ba, sananne ne a dukkan Najeriya da dukkan wani ƙasashen Musulmi dangane da ayyukan da ya yi da tasirinsa a addini da siyasa da shugabanci da jagoranci na misali, shine Malam Ibrahim Shekarau. Malam, muna yi ma zuwa.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ko shakka babu ku riga kun san manufar wannan shiri. Kamar yadda muka sha faɗa a shirye-shiryenmu na baya da muka yi da mutane daban-daban a ɓangaren kasuwanci, ko muka alkawaranta muku za mu shiga ɓangaren siyasa, wanda za mu zaƙulo mutane masu manufa ta ci gaba da addini ta kuma sanin mutunci da daraja da siyasa mai tsafta, wanda za mu ci gaba da tattauna da su domin su zama zakaran gwajin dafi, domin Bahaushe yake cewa da na gaba ake gane nisan ruwa, kuma ya zama darasi ga 'yan siyasanmu da matasa da masu tasowa da wanda suke karagan mulki da wanda suke fatan su hau da wanda suke da burin zama, ya zamanto an ba su wani hanya da mabuɗi domin su yi koyi a matsayin waɗannan iyayenmu, jagororinmu. Kuma na san kowane uba babban abin da yake so 'ya'yansa su yi koyi da shi har ma su fi shi, kuma su zamanto sun aikata alkhairi fiye da shi. To shi yasa yau Allah Maɗaukakin Sarki da ikonsa ya sa muka haɗu da wannan babban malami, babban jagora wanda ya shugabanci kuma ya bayar da misali, wanda za mu ji da ta bakinsa. His Excellency Distinguished Senator na Kano Central, abinda muke fara da shi da farko shine tarihi wanda ya ƙunshi haihuwa da kuma shekarar da aka haihu da wajen da aka haife ka da kuma wajen da aka haife ka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masha Allah la quwwata illa billah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda ka nema, an riga dai an ji sunana Ibrahim Shekarau. Ni an haife ni a shekara ta 1955 a cikin watan 11, yana da kwana 5, wato 5 ga watan 11 1955, wanda a yau an cika shekara 65 kenan, kusan 'yan watanni ne kawai babu. Alhamdulillah, an haife ni a unguwar da ake kira Kurmawa. To amma da yake unguwa ce mai girman gaske, ainihin ma'aifar shi ne akwai tsohon bariki na 'yan doka wanda ake kiransa da Kwalli. Ba wannan bariki yanzu domin bariki ne mai ginin ƙasa na 'yan doka. Kuma an sani a lokacin nan 'yan doka mallakar Mai Martaba Sarkin Kano ne, da su da abin duk da ya shafe su. Saboda haka barikin shi kansa mallakar sarki ne. Tunda tafiya ta yi tafiya ta yi tafiya, aka daina 'yan doka aka dawo Nigerian Police, wannan unguwa sai ta zama ta sarki ce. So a nan inda yake yanzu kusa da wurin da ake kira Wajila, a nan barikin ɗan doka yake, tsohon bariki. Sarki Mai Martaba Ado Bayero kan ya rasu, tunda mallakar gurinsa ne kuma an daina amfani da shi na 'yan dokan, ya rushe, ya yi gidajen 'ya'yansa mafiya yawa a gurin.
Sai dai wani abu da ya yi wanda yake kullum muna masa addu'a. Shi mahaifina ya yi aikin ɗan dokan nan kusan shekara 37. Ya yi ritaya 1965, 1965. So hakan ka auna 37 baya, za ka ga kusan wajen 1930 da ya shiga da shauransu. Yawa, sanda ya fita shekara ta 10 kawai, tun da 1965 ya yi ritaya. To wani abu da sarki ya yi, domin sanda mahaifina ya ritaya shi ne chief inspector, shi ne gaba ɗaya mai kula da wannan barikin. Kuma a lokacin chief inspector matsayi ne mai girman gaske. To gidan chief inspector a ware iki, ba a jerin layin gidajen, shi kaɗai ne wato a ware. To da sarki ya tashi raba wannan gurare, sai tunano tarihi, domin sun yi zama sun yi aiki da ma'aifinmu kud da kud. Sannan ni na gwamna, sanda zai raba guraren sai sa aka yi certificate na filin gidan da ma'aifinmu ya yi ritaya 1965 ɗin nan, sai ce ya bani wannan fili. Ni kuma Allah ya huwace, sai na gina makaranta a wurin. Yanzu gurin nan ne muke da Maryam Shekarau Girls Secondary School. Maryam sunan ma'aifiyata ne, sai na sa sunan ma'aifiyata a makarantar. To wannan inda wannan makaranta take yanzu a nan Kwalli, nan ne ma'aifata, nan aka haife ni, nan na tashi. Daga nan da ya yi ritaya ya sayi gida a unguwar da ake kira Mubi, wato unguwa ce sabuwa daidai bayan Kwalli Primary School ta cikin birnin Kano. Yawwa, to a nan muka koma nan daman. Kuma kafin mu bar Kwalli, tsohon bariki na Kwalli, na shiga Gidan Makama Primary School, tunda daga nan a ƙasa za mu ƙarasa. To muka dawo nan. To a nan da aka haife ni. Kuma bayan ya yi ritaya mun dawo nan unguwar Ƙofar Nasarawa, amma dai wannan ɗan tsukun ana kiransa Mubi, nan bayan Kwalli Primary School. A nan muka ci gaba da rayuwa har na gama.
Kamar distinguished Senator, a ɗan bayanin ka fara mana tambaya ta gaba, shine shi kansa tarihin mahaifi.
To shi
Mun yadda ɗan kasuwa ne, domin wa'yansu su ce mun yadda ma'aikacin
ma'aikacin ɗan doka yi.
Ma'aikacin gwamnati ne.
Rayuwarsa gaba ɗaya aikin ɗan doka yi. Da yi ritaya 1965, 1965, sai aka ɗauke shi aiki a hukumar da ake kira Northern Nigeria Marketing Board, hukuma mai kula da harkokin kasuwanci.
Bayan ya yi ritaya.
Bayan ya yi ritaya sai aka ba shi wannan aiki. Wala Allah contract ne ya ne, tunda mu ba za mu sani ba a lokacin. Sai aka kai shi ƙauyen Gagarawa, ƙasar Ringim.
Ƙasar Jigawa.
Jigawa ta yanzu. Yawa. To shi yake kula da kayan gona da ake saya daga wannan yanki. A san jirgin ƙasa ya bi ta wurin, tunda a sannan duk a jirgin ƙasa ake ɗebo abubuwan su gyaɗa ne, su menene, duk kayan gona a kawo su. Wannan haɗakar ita ce ta haifar da dalar gyaɗa ma ta Kano da ake zance, tunda ba gyaɗar Kano ba ce kawai, ta gurare ce a arewa, a tara a zuba a jirgi a tafi a kai inda ake murza ta a yi mai a Lagos ne, a ina ne, duka a jirgin ƙasa. To ya koma nan, da yake kusan wato ni ne na ƙarshe a gidan, ni ne ɗan auta. To sai zama na kusa da shi sosai, domin ba wanda ya zo ya ture ni. Dama duk wanda ya zo sabo, san hankali na koma kan sabo. Eh, to ni ba wanda izo, saboda haka na rayu tare da shi, na fi shauran yan uwana kusaci da shi. Sannan yana Gagarawar, duk sanda aka yi hutu, sannan na secondary school, sannan nake tafiya. Ya ɗau ɗaya daga cikin matansa, su biyu ne, da mahaifiyarmu da wata, su je can. To har ma dai shekaru suka yi yawa, ya bar musu aikinsu. Ya rasu a watan 11 1979. To shi Asalin mutumin Giginyu ne, nan cikin Nasarawa Local Government. Mahaifinsu ana kiransa Malam Usman. Shi sa sunansa shi Suleiman ne. To amma a sunan gida ake ce da shi Shekarau. Dan na tuna da na je ina primary school, an zo ana mana rijista na sunayen common entrance. Sai na ɗan ji labari cewan sunansa Suleiman, sai na sa a sa Ibrahim Suleiman. Da na dawo sai tsegumi ya zo gurin ma'aifiyarmu, ta kira ni ta ce, "Kai ɗinwa, mu ba ma iya faɗan sunan, kai ne za ka je ka rubuta a faɗi sunansa?" Don a lokacin kasan kuɗi ana zancen silai, taro. To ma'aifiyarmu ba ta iya cewa silai na kuɗi don ya yi daidai da Suleiman. Eh, ba ta faɗa. To kaga wanda ma baya iya faɗan sunan, ko da sunan wani ne irin wannan. Ta ce, "Kai ɗinwa, maza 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 koma ka mai da sunan da kowa yake faɗa na Shekarau." Kuma tun da mun sani a tsarin Hausa, duk wanda aka kira Shekarau, tarihi ya nuna cewa ana samun suna Shekarau ne wanda ya wuce normal wata 9 a cikin ma'aifiyarsa, ya tsallaka wannan ya tafi shekara. To aka haife shi, ko a ce shekara mace ce, namiji ne a ce Shekarau. Duk da dai gaskiya ni ban tadda ma'aifin ma'aifina a raye ba da ma'aifiyar ma'aifina, kafin a haife ni sun rasu. Mu huɗu ne ya haifa kuma daga uwa ɗaya. Biyu mata a saman mu, sai na ukun namiji ne wanda nake bi, sai ni na ƙarshe. Amma dai na ji a labari cewa an yi wani ko biyu ne can baya da suka rasu. Amma a gabanmu dai ya auri ƙarin mata ɗaya suka ta rasu, sake aure, amma dai Allah bai ba su ƙaruwa da su ba, sai dai ita ma'aifiyarmu. So mu huɗu wanda har yanzu muna nan da ranmu, da babbar yarmu, uwa ɗaya uba ɗaya. To ni ne dai na ƙarshe. To a nan dai shi tun da ya fara aikin ɗan doka ya dawo cikin birni ya rayu a nan. Na tuna wato a 1978 ko da bakwai sai ya yi tunanin cewa wannan gidan ma nasa na nan Ƙofar Nasarawa zai sai da shi ya koma cikin 'yan uwa da dangi a nan Giginyu. Domin akwai babban wansu, na ɗan yi wayo na san shi, muna cewa da shi Baffa, ya rasu. Akwai kuma ƙannansa guda biyu wanda su ma dai duk Allah ya karɓi ransu, amma dai sun rayu, da Habu da Haruna. Shi sa ma ɗana na farko shi Haruna shi ne ɗan autansu. Shi kuma Allah bai taɓa ba shi haihuwa ba. Shi sa da na haifi ɗana na farko sai na sa sunan Haruna. So da yawa sun ɗauka ma Harunan shi ne sunan ma'aifina da na sa, don muna ce mar baba. Amma dai shi ne domin ya ɗauko ƙaunar 'ya'ya ya sa mana mu biyu mazan nan. Tun da shi bai taɓa haihuwa ba. Ko yauwa, yauwa, duk wata ƙauna da kulawa. Masinja a printing press na Kano. Amma yana masinjan nan har na zama principal, duk shekara sai ya ƙuƙuta ya yi mana kayan sallah. To ya so ya dawo, har ma ni da ni muka je ya sayi wani gida na ƙasa a Giginyu ɗin. Zan iya tunawa ko 4,000 ne ko 5,000 ne.
Irin ta da.
Eh, ni ya ɗauka a bayan babur aka ƙulla kuɗin a wani ɗan kwali na riƙe muka je, ina gefe dai aka yi ciniki ya biya da tunanin ya fara ginawa. To sai da wannan na Ƙofar Nasarawa da tunanin kuɗin sai fara inganta wancan ɗin. To bai gama inganta wancan ba, nan kuma ya riga ya sayar zai tashi, Allah ya masa rasuwa. To ita ma mahaifiyarmu ta ce to tunda yanzu baya nan bari ta koma cikin dangi. Ita kuma mahaifiyarmu ana kiranta Mairo, wanda Maryam kenan. Mutuniyar Gunduwawa ce a Gezawa Local Government, ta Gezawa. Mun samu labarin ta fito daga babban gida na malamai Domin a lokacin labarin da muka ji, mahaifinta ƙasaitaccen wato alaramma ne. Ana cewa da shi Muhammadu Ɗan Gunduwawa. Abinda muka ji labari ma cewa daga nan Kano har Maiduguri a lokacin babu gangaren ɗin karatu na Ƙur'ani. Ya rubuta Ƙur'ani da hannunsa da yawa, don na da kwafi ma na wanda shi ya rubuta da hannunsa, mun karɓa gurin shauran 'yan uwa. Ya to shi ne ma'aifinta. Ita kuma ma'aifiyarta mutuniyar Giginyu ɗin ce. To a sanadin haka suka haɗu, wala Allah daga nan dai kuma auratayya ta samu. To aka zama duk dai tushe ɗaya ne a guri guda. Don yana gaya mana ma cewar lokacin har zuwa kusan gidan inda gwamnati take yanzu, da a nan ne suke. Don na duk gonakinsu ne da gidajensu. To da Turawa suka zo aka yi gidan residence a nan Government House, sai ake ta turo su gaba, ake ta karɓe gonakin, ana ta turo su har suka dawo nan inda Giginyun take. Don na tuna Duk na haka.
Duk Nasarawa nan.
Don na tuna don da abin da ya yi Giginyu da Tarauni, kusan har yanzu za ka tarar wato tushensu guda. Don ka kula titi ne kawai zo ya raba su. Don na tunawa wajen in the 50s zuwa early 60s, sannan na ɗan shekara 5 zuwa 10, Allah Allah muke a yi hutu, sai mu ce a kai mu ƙauye mai hutu.
Lokacin Giginyu ɗin ba.
Giginyu. Eh, sannan duk yawanci gidajen kara ne da gonaki a bayan nan. Domin abin da muke sha'awa shi ne in mun zo hutu a Giginyu, za mu hau jaki, za da ba a kai taki Mangala, a ɗora taki a Mangala, a je gona. To duk wannan muke sha'awa, wanda gashi yanzu da ya zama gari.
Tsakiyar gari.
Ta zama tsakiyar gari. To gaskiya shi daga nan yake, ta kuma mutuniyar Gunduwawa. To wataƙila daga nan kuma dai tuna gidan Makama Primary School, nan ne primary 1 zuwa 7, tunda a sannan
Yanzu kafin distinguished senator, yawanci iyaye suna da tasiri a rayuwar 'ya'yansu. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa aikin gwamnati gadansa kai ba haye kai ba. Wato ka taso a gida daman mahaifinka ma'aikacin gwamnati ne, kuma ga mahaifiya daga inda ta fito, shi yasa ka ƙware, wannan ya bayu ka ƙware a aikin gwamnati, kuma ka taimaka a alarammomi da almajirai saboda tushen da ka taso sun yi tasiri. Wane irin, daga kafin mu tsallaka matakan karatu, wane tasiri za ka iya tunawa na ai daga wajensu wanda har ka bar duniya sai ya yi tasirin rayuwarka kuma kana tunawa har zuwa yau?
To gaskiya ne, kusan daga ɓangaren mahaifin wato disciplinarian ne, mutum ne mai kula da tarbiyya ƙwarai da gaske. Ya tsaya kanmu sosai. Akwai wasu abubuwa guda biyu ko uku da suke min tasiri a rayuwa. Sanda na gidan Makama, na jin aji uku ne ko huɗu. Haka ya yi mu dai, aka zo an tashi 9, sai wasu suka ɗan ruɗe mu, sai muka taho Rumfa College ma a sannan kamar da can bayan ta ƙauye ƙauye ne, ciki akwai mangwarori da waye da gonaki. Sai muka zo nan muka je muke kaɗar mangwaro. Ba mu dawo har aka tashi. Ashe malamin ajinmu ne ya lura cewa ban dawo ba, our class teacher. So washe gari da muka zo makaranta, sai muka daidaici da muka ga mun har kusa tashi, sai muka laɓe. Ana tashi sai muka bi ƙura muka tafi gida. Washe gari kuwa ya zo aji ya zaƙulo mu cewa mun gudu daga makaranta. Ya ɗauko bulala da rula, za ka yi haka ana dukan nan da nan ne, in ka goce a doki ka. Saboda haka na koma gida hannu da kai na ruɗu-ruɗu. Muna dawowa, mahaifinmu ya dawo zai ci abinci kamar da azahar sannan ya koma, sai ya tarar da su matan gida ana ta kwaramniya, ai ba za a yadda ba, kaza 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 kaza. Yana jin ya ci abincinsa, Ya fita, bai ce ko ƙala ba. Sai washe gari sai ce da ni za mu je makarantar. Ya ɗauke ni. Sannan suna da shi da shauran inspectors suna da wasu manyan babura da ake cewa AJS, manya-manya. Ya ɗauke ni kan babur, muka je muka shiga, muka tafi ofishin headmaster. Ya ce jiya Ibrahim ya zo gida an yi masa horo, yana so ya ji laifin da ya yi. A sannan su matan gida suna murna, ai baba zai je a yi rigima da shi, don me sa aka doki
Dan me aka doki ɗansa, kamar yadda yanzu yadda wasu iyaye.
To sai headmaster ya kira malamin aji, aka zo da rajista cewa ai kaji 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 laifin da ya ce. To shi dama so yake yi. Akwai wasu bulalu a rataye a ofishin headmaster. Yana miƙiya sai ya ɗauko guda ɗaya, sai ce to da wa Allah haɗa shi ko ba da ni ba? Muna zariya a ofishin headmaster yana tsalala min bulalan nan. Sai ya zama headmaster da malamin aji musu suke ƙoƙarin su ƙwace ni. Ya zane ni tas. Sannan aka zauna, ya ce to headmaster da malam, da ka yau kai na gaya musu a gabanka, in ya sake barin makaranta daidai da minti ɗaya ba a tashi ba, ka yi mar ninkin ba ninkin abin da ka yi da, kuma in ka zo gida zan ƙara.
Zan ƙara.
Eh, to wannan wato ina tuna shi ƙwarai da gaske.
Gaskiya masu
Ya nuna min mahimmancin karatu. Abu na biyu da yake min tasiri, na zo zan tafi NYSC 1977, a lokacin shekaru na 22 kacal, bayan na baro Ahmadu Bello University. Sai posting ya fito, sai aka cilla ni jihar Imo, ƙasar Inyamurai. Nan ma na zo na faɗa a gida, mata da gida da 'yan uwa ana ta kwaramniya, ai bari baba ya dawo a gaya masa, maybe ya je ko zai ga sarki, tunda sun yi aiki da sarki kuma yana very close to him.
Canza posting.
Musamman kuma wato ya samu fada a wurin ma'aifiyar shi mai martaba, ita mai babban ɗaki. Don duk Juma'a haka zai kama hannuna, dama ana zuwa gaisuwar Juma'a. Za mu je, bayan su shiga an sun gaida sarki, zai fito kama hannuna mu je wajen mai babban ɗaki, su zauna suna hira, a bani dubulan da nakiya a gefe ina ci. Duk wannan na tuna. To sai suke ta kwaramniya, bari ya dawo a gaya wa masa ya je magana a canja. Ya zan tafi dan shekarun nan nawa in tafi ƙasar Inyamurai, an ce ma cin mutane suke yi. Can sai ya dawo bayan wajen la'asar. Yana da bene, sai ya hau inda yake zama ya sallah ya lazumi. Sai da aka gama an yi sallar magariba, mun dawo tsakar gida haka ana zazzaune, sai ya leƙo ta taga sai ya ce, "Ibrahim." Ce na mice zo nan. Sai na je na tsuguna. Sai ce, "Zancen da na ji ku ne ɗazu, an ce an ba ku takardu na inda za ku yi aikin bautar ƙasa." Na ce eh. Ya ce, "Na ka kai ka?" Na ce Imo, ƙasar Inyamurai. Buɗe bakinsa, mahaifiyarmu na ji, sai ce, "To yaushe za ka tafi?"
Ba ma wani tattaunawa, yaushe.
Sam sam. Eh, yaushe za ka tafi? Su ita kuma ta san ya jiyo sanda suke ta zancen a tsakar gida, yana ji. Sai ce, "Na ji duk tattaunawa da ake yi. Yaushe za ka tafi? Ka je in cinye ka za su cinye. Waye ce ma za mu ci gaba da rayuwa tare da ka har iya rayuwarka? Kai ma ka tafi ka nemi kafafuwanka su tsaye da kai a kan kanka."
Ka samu wani yanayi wanda ba ma ka saba da
Ya ce, "Kar ka wuce jibi a garin nan. Gobe da safe ka je Sabon Gari ka nemo kuɗin mota, irin luxurious bus ɗin nan masu tashi daga gab da magariba su isa da asuba, na ce musu night flight." Ya ce, "Tsakaninmu da kai, mi maka addu'a, in akwai buƙatar mu baka taimakon da za mu baka, mu baka." Ya ce, "Ka je gobe ka jiyo kuɗin mota, jibi ka bar garin nan." Washe gari na je Sabon Gari na jiyo kuɗin mota, na zo na kama hanya. Wato Tun da na tafi, ya ce kuma ba ma buƙatar mu ga ƙeyarka, ka je ka zauna, aikin da aka ba ku sai ka gama.
Sai ka gama.
Na tafi, na shiga mota, washe gari wajen ƙarfe 5 na asuba muka isa garin Owerri. Na sauka, na ɗan samu taxi, na je NYSC secretariat, aka ban takarda, na tafi camp a Umuahia. Na je ne. To tun da na ji, wato illa nakan aiko da wasiƙa ta akwatin ta hannun shi ƙanin mahaifinmu da yake masinja a printing press, tunda shi ya bar aiki, ba shi da wani contact, ba wayoyin hannu bare kai waya.
Kai waya.
Ce kuma kan dawo. Aka kai ni wani ƙauye da za mu koyar, mu uku, da ni da mai martaba hakimin Rogo na yanzu, Ahmed Muhammad Karaye, na cewa Muhammad Muhammad Maharaz yanzu, da Bauran Kano yanzu, ina jin ko ya samu dai sabuwar sarauta a ƙasar Karaye. Eh, na manta sarauta daidai samu. To aka kai mu mu uku, muka je da azumi ne muka gama orientation, sannan sati 4 ake. Kuma wani abin sha'awa da yake dama tun da watakila za mu zo kan wannan, a jami'a mun shiga harkoki dai na MSS, wane ne da sauransu, don ko a camp ma ni nake jagorantar mu sallah. Muka zo muka yi sa'a, eh, na MCAN. Mu uku nan muka yi sa'a, duk mun taho da tarbiyya daga gidajenmu na addini. So kan ba gabar da ka tambaya, wannan ya yi min tasiri ƙwarai har gobe. Shi sa wani abin sha'awa, shekaru 2 da suka wuce ko 3, 2017, akwai ɗana mai suna Khalid, ya gama jami'a shi ma a shekara 12, shekara 40 daidai, sai aka kai shi Osun. Ya zo kan dawo shi ma kamar fim.
An maimaita.
Mutanen gida nan, bari babanka ya dawo, lalle zai je yi magana. Bari ni ana ganin na yi gwamna, na yi minista ne, wa zan je in yi magana a da shi ko Abuja ko ina ne? Suka gama, da na dawo wata zo ta same ni, sai na kira su duka a nan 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 muka taru, har yaran ma da ƙananan da manyan da iyayen. Na ce masa, to kaga, zan gaya maka abin da shekara 40 daidai mahaifina ya gaya mu. Na ce ba Osun ba, in ma duniyar wata ne sai ka tafi, kuma ba zan yi wa kowa magana ba. Dama tun farko na ce ka yi addu'a, duk inda ya fito Allah ne ya zaɓa ma ka tafi. Ni ma na gaya masa, ya tafi kuma ya je ya gama lafiya. To abin da ya ban sha'awa, da na tafi Imo, da muka je, mukan je sallar Juma'a a Umuahia, tafiyar kamar minti 30 ce a mota, mun shiga taxi ko bus daga ƙofar makarantar mu. Sai Juma'a ɗaya biyu sai muka ci karo da akwai wani ana ce masa Ibrahim Chima. Tunda mun yi organizing MCAN, muna haɗuwa da yan uwa musulmi a Umuahia, muka je nan sallar Juma'a nan muke haɗuwa. Sai muka haɗu da shi, yana yin wanka, ke wanki da guga, amma ya karɓi musulunci. Wayannan ta cibiyar mu'assasa ta Islamic Foundation lokacin su late Dr. Hassan Gwarzo da su Malam Na'ibi Wali, to su ne dai suka wakilta shi. Yana cikin dai matsi, muka na zo muka yi magana da su, muka aiko, suka aika mana littattafai. To ta hannunsa sai aka wayi gari zuwan, wato yana da cikin abin da ya mun tasiri a rayuwa, sai muka yi organizing da shauran mutanen Muslim Corpers, shine idonmu, sai muka fara fita aikin da'awa.
Wancan lokaci.
A wancan lokaci za mu je tsakiyar kasuwa, shi zai zo da Bible, mu tafi da Ƙur'ani. Da ka baya ma muka aji Ƙur'anin, muka sai ya siya mana Bible na Turanci. Kusan wato ina jin sai 1996 ne ko 86 ne, ina jin 86 ne na ƙona nawa, amma na san shi, duk bambance-bambancen da ke ciki mun san shi, na karance shi da kyau. Mun shiga, za mu je kasuwa, ya musu Inyamuranci, mu mai Turanci, ba fitar da muka yi ba mu samu converts ba. To wannan sai na tuna magana da shi mahaifin mai ke gaya min cewa ya ce ma za ka rayu da mu.
Kuma ilai shekara 2 a tsakani, 77 na da 78, 79 ya rasu. Saboda haka wannan nasihar da ya mun cewa ka je rayuwa ka tsaya wa gaskiya za ta tafi da kai, ba wai za ka rayu da mu saboda babanka kaza, yan uwanka kaza, waye kaza, kai ka je kai ma ka rayu a kan kanka. Na uku da ya yi min wani wato ya zame min tarbiyya. Mun dawo, kasan da an fara aiki a lokacin da wuya a shekara a baka car loan, sai aka ba mu car loan. A lokacin wasu su sayi Volkswagen, wasu su sayi Lada, wasu su sayi wanda ake cewa ko bana ba harka ce, wanda yar farar mota haka a cire bayan a yan kujeru. To mu kamar mu shida sai muka kai kuɗinmu Brusco, muna son Toyota. To Toyota kuma ita ce ta ɗan fi tsada a lokacin. Sabuwar Toyota fil Corolla 2800 naira, 2800. To an baka loan na 3,000, har 3,600 ma nake ina jin a lokacin. To sai muka je muka yi depositin kuɗin mu ta hannun akwai wanda ya rasu amma da yawa a Kano an san shi, ABH Haruna. To ABH Haruna da yawa sun san shi a ɗan kasuwa, kuma dealer ne na motoci, yana cikin dealers na Brusco. To mu kuma ABH Haruna mun san shi tsohon ɗan doka ne, direba ne na Land Rover ta 'yan doka, kuma a hannun ma'aifinmu na Land Rover take a lokacin. So wani lokacin ma za mu je anguwa, shi ake kira ya tuka mu je. To shi ya riga mahaifinmu barin aiki, ya shiga kasuwanci dai, mutumin Gombe ne. To yau ne gobe ne, yau ne gobe, yana ta sa mana rana. Yan uwanmu masu Volkswagen, masu Lada suna ta saya, wane
ne
to har ma zargi sai ya shigo ciki, tunda muna ƙanana ba mu san ya yanayin dealer ike da kamfani ba. Sai muka so mu ce to mu gaskiya muna zargin ABH Haruna kuɗin mu yake juyawa, yana samun riba, sai ya gama cin riba da kuɗin mu sannan ya ba mu mota. Sai muka yanke hukuncin cewa in muka sake dawowa ya ce zai ɗaga ba mota, to duk rigimar da za mu ce sai dai ba mu kuɗin mu. Muka yi wannan shawara. So da na dawo gida, sai shi ma muke hira da 'Yan gida da su matan gida a tsakar gida.
'yan gida.
Akwai bene ɗakinsa, tagar tana cikin tsakar gidan. Mahaifinmu na sama yana zaune, ya ji mun ƙare, na ƙara ba da labari.
Ba za a je
Za mu yi rigima, za mu yi waye, za mu yi waye. Sai da muka ƙare, sai ya leƙo taga, sai ya kira ni, ce, "Ibrahim, zo nan." Ce, "Me na ji kuna faɗa ne?" Ce, "Wallahi ai ABH kaza kaza kaza, yau wata wajen 5 ko 6 ya riƙe kuɗinmu, menene menene." Sai ce, "Zauna." Yi ce, "Shekara nawa yau kwana kwanan nan ka zo kana kuka a sai keke? Da ka fara aiki, domin ɗan kuɗina na NYSC da na yi saving da ɗan albashin na fara karɓa, kafin ma a ce an ba mu loan na sayan mota, na sai ɗan second hand scooter, ɗan Vespa."
Ɗan Vespa.
Ya ce, "Kai ka zo ka nuna min ga Vespa ka saya, muka sa albarka." Ce, "To wanda ya baka keken nan da ya baka babur ɗin nan, an ce baya nan ne? Ka zo kana rigima akan mota?" Ce, "Allan da isa aka sai keke, ka hau keke kana secondary school, kuka ka zo kana yi sai a sai keke."
Sai a sai keke.
Aka sai keke. Ka zo da kanka ka tara 'yan kuɗinka ka sai babur, ka zo ka nuna, muka sa albarka. Wanda ya baka keken ya baka babur ɗin ya ce yayi ba zai baka mota ba, sai ka tada hankali, sai ka yi rigima. Ya ce, "To ba da kai ba, kar ka kuskura in ji ka tada fitina don za a baka mota. Ran da Allah ya yi za ka hau mota, zai kawo mota, ba sai kai rigima ba. Domin sanda muka saya maka keke, ka san yadda aka yi aka hau keken ne?
Ba keke aka baka kana murna ba? Da karan nan in za a je sai in ƙi zuwa. Yawanci suka kakkarɓa kuɗinsu. Wallahi sai da aka wayi gari Haruna ABH aka fito da Toyota fara sal, ya yi mata rajista, ya yi mata insurance, ya gama komai, har da 'yan canji na gaba ɗaya, da insurance da license da plate number da waye, duk a 2,800.
Ta tashi.
Ta tashi. Ya ba da ɗan canji na, na je ne rigar sit ne waye ne, na tuko na zo ƙofar gida. A nan bayan Kwalli Primary School inda gidan namu yake. Na shiga na gaya masa. Da na ba shi labari ya sunkuyi da kai ya shiru, sai da ya ɗau lokaci. Sai ce, to yanzu wa ya baka wannan mota? Wa ya kawo motar? Na yi shiru. Ya ce to ban gaya maka ba. Ya fito ya gani, aka kira makaranta allonmu kusa da gidan ne. Bai fi daga nan zuwa bakin titi ba. Akwai alarammanmu da muke karatu a wurinsa, ana ce masa Malam Babba, sunansa Suleiman. Kuma ni ɗan lelansa ne ƙwarai da gaske.
Masha.
Ya zo aka yi addu'a. Wani abin sha'awa, wato a nan mota ta kwana a ƙofar gida, na shiga na kwana, sai da safe na tuƙa na tafi. Kullum nake gaya wa mutane cewa wato in aka tsare gaskiya, amana sai ta bazu ko'ina. Yanzu yau ka zo da sabuwar mota ka yi fakin a ƙofar gida ka kwana, in aka sace ba mai tausaya ma.
Ba mai tausa, sakacinka ne.
Sai a ce a hayo na ya hauka ne. Yaya za ka sabuwar mota da leda da komai ka bar ta a ƙofar gida ka shiga gida wai ka kwanta? To a wannan lokaci sai ka koje ba zancen ma kai tunanin za a zo a ɗauke, babu shi.
Bai taso ba.
Bai taso ba. Shi sa kullum nake cewa wato zaman lafiyar mutane ba a yawan masu tarin certificate da karatu ne ba. Kullum na cewa a wannan lokacin a kowane gari sai ka ƙirga masu digiri a yatsunka. Amma yau
Ba su da yawa, karatun ba a yi ba mai zurfi.
Ya har na addinin ma, malam, akramakallahu.
Har na Addini, gaskiya.
Amma kullum yana daga cikin ƙalubalen da ina minista na tara shugabannin masana, farfesoshi daga jami'o'i daban-daban, na ƙalubalance su. Ni ce a fahimtar mu ilimi kowane iri ne kamata ya mai da kai mutum nagari.
Ya canza.
Duk ilimin da bai haifar ma da sanadin halayya ta gari ba, to ba ilimi ba ne. Ka dai yi karatu ka samu certificate, ko na addini ne.
Kowanne.
So nake ce to me isa yanzu a shekarun baya, shekara 50, 60, 70 baya, duk wanda suka samo mana mulkin kai a arewa babu ɗaya mai digiri.
Babu.
Babu. Amma sun yi kima, sun yi shugabanci na gaskiya, sun riƙe amana. Nici to ba Certificate ɗin ne ya yi aikin ba, tarbiyyar da aka yi musu ta addini ita ta kai ga wannan.
Ba da misali.
Kuma ana alkawari ne na Allah, in aka tsere amana za a samu zaman lafiya. To wannan yana min tasiri ƙwarai. Na kan gaya wa 'ya'yana ma cewar wannan nasiha da ma'aifinmu ya yi mu, kaga ya ƙara ƙarfafa ta, wato nasiha ce da take a doron tauhidi mai girman gaske.
Sosai, sosai. Dogaro ga Allah da haƙuri.
Yawwa. To wannan magana tasa ta yi min tasiri ƙwarai da gaske, da ya nuna cewar Allah ne mai yi. Tun ba ka da wayo Allah ya yi ma har ka zo kai an maka. Bai nuna shi ne ya sai keken ba ma, yi ce wanda ya baka keken Allah kenan. Kaga dai shi ne mahaifina shi ya saya, amma bai dawo da ona ɗin, wato gwanintar, zuwa gare shi ba. Ya nuna tun sannan yake cewa Allah ne ya baka keken, Allah ne ya baka babur ɗin, duk wani sababi ba shi ya kawo ba. Ya ce to Allah da ya baka keken nan ya baka babur, in ya ce zai baka mota, ba sai ka yi rigima ba.
Sai ka yi faɗa, gaskiya.
To wannan gaskiya sun yi min tasiri ƙwarai da gaske. Daga bakin waɗanda suka yi aiki da shi mun ji wani kirari ma da suke masa.
Masha.
Domin Yana da jiki. Yayana ne ya ɗauko siffar jikinsa, ni haka kyau kyau kyau, amma shi ya fi mu, wato irin wanda zaka ce giant, yana da tsawo ga jiki kuma ƙaƙƙarfa ne. Shi ne abokan aikinsa suke cewa da shi ƙarfi da iyawa gami da ikon Allah.
Masha Allah, masha Allah. Ƙarfi da iyawa
gami da ikon Allah. Domin baya wasa da aikinsa sam. Shi sa domin ya yi ritaya a nan police station na Kwalli as chief inspector. Shi sa da na zama gwamna, ni na ƙara ni ne musu wannan katangar, na alkinta wurin, muka improving, muka gyara ofishin DPO da waye da, saboda na tuna ƙwarai cewa nan ne muke zuwa gurinsa. Da na sannan ban kafi shekara 10 ba, ba ni da wayo sosai. To gaskiya a rayuwata wayannan su ne zan iya tunawa. Kuma na sani kamar yadda na ce ni ne na ƙarshe a gidan, ba wanda ya zo ture ni, mace ko namiji. Yauwa, saboda haka ya ja ni a jiki. Ina ƙarami zai ɗauke ni in raka shi unguwa, mu je wani sa'anninsa ne, manya ne, 'yan uwa ne, ina gefe, zai ɗauke ni a babur ɗinsa mu je. Hirar da ake ma wani abin fahimta, wani abin ban fahimta ba, amma dai ya nuna mana wato muhimmanci. Ita kuma mahaifiyarmu, tun na gaya ma ga irin gidan da ta fito, kullum maganar ibada kar a wasa da ita, da kuma zumunci. Duk ina da wayo na ma, ba ma na zama school principal, zan same ta. Domin da muka ƙarasa ginin gidan, shi ya sake sayan wani kan ya rasu. Da ni da yayana muka ƙarasa, da kuma kuɗin gidan da aka sayar muka ƙarasa shi. Yayana ya koma ciki, kuma wancan ina tare da shi. Duk sanda na je, don yake duk layin ɗaya ne, akwai gidan shi babban wansu da ƙanin nasa da waye. Kullum na je za ta ce, "Ka biyo kan ka zo ka je ka gaida ƙanin mahaifinku, ana ce masa Habu. Ka je ka gaishe shi?" To da yake yana da ɗan zafi-zafi a cikin halayyarsa, yauwa, to sai ta dinga cewa, "Kar ku dakata faɗansa, kar ku dakata wannan, ba ruwanku da mu'amalarsa da shauran 'yan uwa, ubanku ne, babanku ne." Duk ran da na zo sai na tabbatar mata cewar da yadda in je in fara zuwa gaishe ta ba ta dan duk layi ɗaya ne, sai ta tambaye ni, "Ka biyo ka gaida babanku?" Sannan maganar ibada. Tun sannan ban san dai me ta dogara da shi ba, take ce mun, "Duk sanda ka yi sallar magariba ko isha ka idar ko asuba, ka karanta ƙul a'uzu birabil falak guda biyar, falak nasi guda shida, ka gaya Allah damuwarka." Har yanzu ban sani ba, tunda ban ci karo da wani hadisi ko wani, wala Allah ijtihadi ne daga wajen mahaifinta ko wani, amma dai ina yi.
Ko shakka babu, ai kaga hadisi ya tabbata daman bayan sallar asuba
Yauwa, a karanta ƙul huwa uku, yauwa. To tun sannan wato sai ma ya zame min jiki, nafilata ta bayan magariba kullum har zuwa yau da falaki da nasu nake yin su. Ban tambaye ta dalili ba, amma dai tunda na san a sannan tana ba mu kulawa sosai na ibada da karatu da sauransu. Sanda na tafi Zaria kafin mu sami shiga hostel, ita ta sa ni ta haɗa ni da wani, akwai ƙanin mahaifin nasu, yawon karatu sai kai shi Zaria, har ya zama limamin Tudun Wada Zaria. To har ma ya ɗauki ƙanwata ya tafi da ita, wanda suke uba ɗaya, har ya aurar da ita, har yanzu tana da rai. To a can ta yi aure ta zama 'yar Zaria. To shi sa muna da dangantaka ko dangi a can. To gidansa na fara zama a matsayina na jikansa. Aka sa mun katifa, matansa suka zo, ga mai gida ya zo, Aka sa bedsheet, aka feshe da turare, aka sa turaren wuta. Wato kamar ma kan bar nan ɗin kafin samu ɗaki a hostel. Wannan ya gaskiya ya sauƙaƙa. To gaskiya daga wurinta ita ma an sami tarbiyya ƙwarai. Kullum ma har ta rasu, wani lokaci na je muna magana sai ta fashe da kuka cewa tana jin takaicin wanda i ɗawainiya da ku kuka yi wannan karatu, Allah bai raya shi ya ga amfanin abin ba, karatun da kuka yi. Kullum tana faɗan wannan cewa kar ku manta da yi masa addu'a, ku yi ta masa addu'a domin shi ya ɗau ɗawainiyar ku, makaranta ne, ina ne. Kuma wato abin da yake ta bani sha'awa shine a sannan tun da su ba wani karatu suka yi mai nisa ba, amma kishin abin kuma ba mu za mu je mu nemo in admission ne, sai dai ka zo ka ce ga makaranta na samu. Ba su za su wuce gaba su nemo maka admission, su nema maka aiki, su yi waye. Su dai su yi ma addu'a, in abin a baka dan wani abin kashewa ne a baka. To wannan shi sa har gobe duk sallah inda ne sallame, bayan azkar da mutum zai na bayan ya idar da sallah, shine a sahun gaba da shi da ita sai na musu addu'a. Kullum ne duk sallah, saboda gaskiya ya dasa mana wannan kishi da cewa mu dogara da ƙafafuwanmu ba tare da mun dogara da wani ba. Kuma alhamdulillah wannan ya mana tasiri a rayuwa, kuma shine abin da kullum muke gaya wa namu 'ya'yan.
Kamar yadda kuka ji masu saurare, tasirin iyaye da kuma tarbiyya, kun ga abin da ta haifar. To shi yasa muke jawo hankalin dukkan iyaye su tsaya su jajirce wajen tarbiyyar 'ya'yansu domin a samu ɗa wanda yake nagartacce, wanda in sun koma ga Allah zai rinƙa yi musu addu'a. Yanzu kun gani dai, ɗaya daga cikin babban amfanin haihuwa kenan. Daman Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum ya mutu duk ayyukansa sun tsaya, sai dai waɗansu guda uku, daga ciki ɗan da ya bari yake mishi addu'a, kuma ɗan ya zama nagari. In ka bar ɗan daba, ka bar ɗan shaye-shaye, ka bar ɗan jagaliya, ba wata addu'a da zai ma, ko ya ma shi ba mutumin kirki ba ne, bai cancanci a karɓi addu'arsa ba, don haka kayi asararsa.
Ai wannan gabar ma akar makalla, wato tattana wata gaba muhimmiya. Ka san a lokacin nan ana yayin zuwa su Plaza Cinema, su Orient Cinema. Sa'anninmu za a dawo ana labarin su Dara Singh ne, su wane ne, sai yawa, sai mu ta ji a hira, sai mu ta sha'awa. To mu kuma dama ya ce a hir in dai bayan an gama sallar isha da kake dan ƙofar gida, shi ma yana ƙofar gida, ana ganin giggilmawar ku, ka dawo gida kan a rufe ƙofa. A sannan sai mu dinga jin wato ya hana mu Sanda muna karatun shekarar ƙarshe, tun da day school na yi yawa a Community Commercial College, zuwa muke mu dawo.
sakewa.
To sai muka yi organizing ɗan discussion group a SAS. Akan buɗe da daddare, mukan je bayan isha haka a ɗan tattauna, ko kuma ka zauna a aji. Akan buɗe ajujuwan a lokacin, ɗalibai masu son su zo su zauna su yi karatu. Muna zuwa. Kullum yana gaya min cewar karin wuce ƙarfe 10 ko me ake. Rannan discussion da tattaunawa da abokan tafiya ta yi tsawo, muka kai wajen 12. Na ɗauko keke na kiki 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 na zo. Ya rufe gida, akwai tagogi ta gaban gidan haka dama daga benansa. Na zo na taɓa ƙofa haka, na ji a rufe. Na ce to na san yau kan ba kanta. Na yi shuru, na yi ta ƙwanƙwasawa. Dama yana jiran su. Ya leƙo ta taga ya ce, "Waye nan?" Na ce, "Ni ne na dawo." Ce, "Kaiwa?" Na ce, "Ibrahim ne ya dawo." Ita daga ina? Na ce, "Mun je wajen karatu ne." Ice, "Yau me ya faru sai yanzu ka dawo?" Na ce, "Wallahi mun tsaya ne karatun tattaunawa, akwai jarabawa." Ya ce, "To sai ka koma can ku yi ta jarabawa, ku je ku yi karatu. Allah kai mu gobe, sai ka koma ka kwana inda ka zauna." Ce, "Ai na gaya maka, me yasa baka dawo da wuri ba?" To can dai na tsaya, na san dai cewa akwai tashin hankali.
Sai ya fito ya ƙunso bulala. To ita kishiyar ma'aifiyarmu ta san kwanan zancen, sai ta biyo shi. Yana buɗe ƙofa ko sai da ya bari na gangaro da keke na a soro, na je na jingine shi na kulle, ya koma gefe. Bulalarsa na cikin babbar rigarsa a riƙe. Sai da na ajiye keke na kafe ne komai, sai mai da ƙofa ya rufe ya sa sakata, sai biyo ni da bulala. Ita ta zo ta cece ni da kyar. Sai in gaya mar gidan da na tsaya, mai na tsaya yau na kai 12 ban dawo gida ba. Wannan ta yi min tasiri ƙwarai da gaske.
Daga nan kaga ba za a ƙara ba.
Ina, ina, ai ba ƙara ba. Kuma duk wanda ya hangi cewa muna abota da shi, in ya ji labari ba ma ya gani ba cewa kana shan taba, zai kira ni ce to ga labarin da na ji. A hir, A hir kar ka kuskura in ji ka shiga wannan harka.
Kai ba wannan.
To haka zancen ma a yi dare ko a tafi sinima ko a je wani guri, dama duk hirar da za mu yi, akwai wani mai shago kusa da mu, ana ce mar Nazifi Mai Kanti, dan ya kasai ne, dan provision store ne. A jikin katangar gidanmu haka aka buɗe, dan gidan duk gwagware ne masu haya, sai aka buɗe shago yana sai da provision. To nan muke zama, yana sa benci ƙwaya biyu uku, duk hirar tamu ma ba je karatu ba, iya nan ne. In ba wuta za a ban fitilar kwai in zauna a soro, tunda dama da yawancin ƙasar rayuwar cikin birni ba wani ɗaki ake ba saurayi ba. A soron gida za ka sa 'yar tabarmarka da bargo, nan muke kwana, nan muke bacci. To ya haƙa wata rijiya, da ya yi rijiya a cikin gidan ta local well wanda ake jawo da guga. To bayan gidan namu kududdufi ne. Bayan shekaru sai muka ji hamamin ruwan na canzawa, sai ce to wannan ruwan a bar shi. Sai ya zo ƙofar gida sai ya wata rijiyar, sai ya zama kuma ma yin ta a ƙofar gidan sai amfani duk mutanen. To in ana neman da ake cewa ruwan daɗi na famfo, daga nan unguwarmu inda muke, in ka zo ka tsallaka titin Sabuwar Ƙofa, ka san za ka shiga inda muke cewa Sabon Bariki. To muna cewa Sabon Bariki, wato a kwatancen wancan da muka taso tsohon bariki. Wancan tsohon bariki ne na ƙasa, wannan kuma ba a daɗe da yinsa ba, na bulo ne, muke ce mar Sabon Bariki. To a Sabon Barikin an yi famfo. Kullum da safe bayan sallah asuba zan ɗauki bokiti, domin shi yayana boarding school ya tafi craft school Wudil, daga nan ya dawo technical college, duk boarding ne. Saboda haka shekara ya yi uku a can, uku a nan, shekara 6 nan bai zauna sosai a gida ba. Ni ku tun ina nan kullum, kuma ni kaɗai ne a gidan. Kullum bayan sallah asuba zan ɗau bokiti in tsallaka in je Sabuwar Ƙofa. Zan yi sawu biyar shida haka in cika randuna, su ne ruwan sha. Sannan ya tarbiyyantar da ni da safen nan kafin je in wanke jikin kimtsa tafiya makaranta, in ɗauko tsintsiya in share ƙofar gidanmu tas. Sau biyu nake sharewa. Zan share da safe gab da magariba, dan sannan ne ake fitowa a yi shimfiɗar tabarma ƙofar gida, waye ne na hirar da inda ake fitowa a ci abinci. Dama yana zama a ƙofar gida a sa tabarma. Da mun taso makaranta allo, kafin magariba zan share. To wannan wato hidimar da yake sawa in yi ta taimaka ƙwarai da gaske. Sanda muna tsohon bariki kuma, wato wani shi ma abin sha'awa, tarbiyya daga wajen mahaifiyarmu, takan yi 'yan ƙananan sana'o'i. Tana sai da man gyaɗa na miya. Da aka zo da maganin sauro irin na ƙona wannan, maganin sauro ko mai giwa ne ko mai zakara ne haka dai. Yawa sai ta bani ta ce to kar ka kuskura ka fita daga cikin ƙwaryar barikin nan. Haka zan bi 'yan layukan cikin barikin nan. Na maganin sauro taro ɗaya. A leƙo a ce mai maganin sauro zo a ɗan sayar.
Da wannan ita ma take samu take ƙuƙƙullawa. Kuma duk bayan kwana 2, 3 za ta tura ni da galan ɗaya in ɗora a kan gaban keke in je. Tana har ina sakandare ina siyo mata.
Man gyaɗa.
Mu je in siyo man gyaɗa galan ɗaya, ta zo tana sayarwa a kwalba kwalba kaɗan kaɗan.
APC.
Yawa, to wannan ya daɗe tabbatar mana cewa wato mutum ya dogara da kansa, ta dogara da kanta ita ma. Wanda yake ɗan abin da za a ci, dan dai gishirin miya, miyar kuka da za a kaɗa waye, sai dai Ba a jiranta, sai dai tana daga wannan sana'o'i daga
Ba a jiran mahaifi. To jama'a masu sauraron mu, kun ji mun koro hira wadda da babban jagora Distinguished Senator Malam Ibrahim Shekarau na Kano ta Tsakiya, kuma lokaci ya yi halinsa, amma wannan daman kamar shine awa ta farko da muka fara shuɗe ta. Nan ba da daɗewa ba, sati mai zuwa insha Allahu za mu ci gaba da wannan hira idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu. Don haka a tara domin a samu mu ƙaru da matakan karatu da na addini da na zamani, sannan mu karantu da aikin gwamnati da kuma abubuwan da aka gabatar a aikin gwamnati wanda zai fa'idantar da ma'aikatanmu da sauransu. Don yanzu ba a yi komai ba, yanzu za a ci gaba da abubuwa. Yanzu mun samu ginshiƙi na iyaye wanda shi muke fata iyaye wata mataki, wani gudunmuwa za su ba 'ya'yansu don su zama wasu. Don haka wannan abin da malam ya karanta mana ya zama izina ga dukkan wani uba da dukkan wata uwa ta ga mana tarbiyya za ta ɗora 'ya'yanta domin su zama nagartattu. Allah ka yi mana muwafaƙa, ka taimake mu. Malam, a yi wa masu saurare sallama.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Allah ya ƙara inganta.
Amin, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.